Aka yi wannan workshop, kowane ɓangare ya yadda an daina wannan abu. Jam'iyya daga baya ta fito ta ce to abin da za ta yi, za ta kafa doka, duk wanda ya fito ya zagi tsohon gwamna ko ya yi baƙan magana a kan shi, za a hukunta shi. Duk wanda ya faɗi wata magana ɗan jam'iyya a kan gwamna ko suka na gwamnati, za a ɗau mataki a kan shi. Daga faɗan wannan wani ya fito wani bayani da na yi da Buhari ya ba waɗansu mukamai, na fito na yi jawabi. Jawabin nan kuma haka Allah wannan jawabi haka yake, ya fito ya ce gwamna ƙarya kake. To irin wannan dai ai ni ba aiki na ba ne ba da amsa. Mu mun ɗauka tun da aka yi wannan doka komai ya tafi daidai, abubuwa sun lafa. In na je Abuja nakan ce na zo Abuja ga abin da na zo yi. Idan ina da lokaci kafin in tafi in je mu gaisa, in ko ba mu da lokaci in ce na zo Abuja amma zan koma. Duk sanda za ka zo Kano ina so in sani. Tafiya ta tafiya aka yi mun rasuwa. Shi na fara yi wa waya, da ban same shi ba sai na masa text. Ya ce mahaifiyata ta rasu amma za a yi jana'iza ƙarfe 2 bayan sallar Juma'a a garin Ganduje. Ya yi wa mun waya daga baya, ya ce Allah ya ji kanta, zai turo ƙaninsa a zo a yi jana'iza da shi. Ya turo ƙaninsa aka yi jana'iza. Kwamishinoni daga baya suka zo suka ce sun wakilce shi washe gari. Na ce to shi kenan, alhamdulillah, ku yi mana addu'a. Sai daga baya aka bugo waya aka ce zai zo. Na ce to protocol ka tambaye shi su nawa za su zo, motoci nawa za mu kai airport. Suka bugo wa protocol waya cewa su sun gama shirin motocin da za su hau, ba sai an kawo na gwamnati ba. Na ce a tambaye su to ƙarfe nawa za mu tare su a airport. Suka aiko cewa ba su tabbatar da wannan lokaci ba, ba sai an tare su ba. Amma suna so su ji ƙarfe nawa za a yi addu'a. Na ce a gaya musu ƙarfe 10. Protocol suka ce to yanzu ya za a yi? Na ce to su ba su faɗi lokacin da za a tare su ba, kuma ga wannan amsoshi kamar dai ba sa so a je a yi taron nan. Saboda haka mu je mu zauna inda ake karɓar gaisuwa a Ganduje, kowane lokaci suka zo sai a yi addu'a. Addu'ar da za a yi ƙarfe 10 muka yi ta jira, muka yi ta jira, ko da yake dai ana addu'a kusan kowane minti ɗaya. Ba su zo ba sai kusan ƙarfe 1. Suka zo da takobi da gariyo da gora, kome da kome. Muka zauna na rako shi. Aka yi addu'a ma ina jin ni na manta ma ko an yi addu'a ne. Muka tafi, na raka shi zai shiga mota. Ni da na zo raka mota sai baƙaƙen maganganu, sai zagi. A'a, to ni da wanne zan ji? Aka tafi a haka. Aka zo daga baya aka nuna mana bidiyo. Ba ma son Ganduje sai Kwankwaso. Mu dole sai an canja. Mu dole sai an canja. Ba ma son shi. Kuma wannan abu na a zo a yi ta'aziyya. To da haka na ce to, Ai dole mu dai haƙuri ya zama dole akan wannan abu. Sai maganganu suke ta fitowa daga ɓangare daban-daban kan wannan abu. To, a maganganun da nake ji shine cewa ba a sa mutanen shi a gwamnati ba. Ɗaya daga cikin maganganu da nake ji. To, ni kuwa na waiga na gani. Ga sakataren gwamnati, mutuminsa ne, mutumina ne. Accountant general mutuminsa ne, mutumina ne. Amma ni ban taɓa ganin ma accountant general ba sai da ya bashi aiki da farko. DG Media, mun saba ganinsa. Shi fa ɗaya.
Allah taimake ka.
Ban da kai ma. Aminu ba. Kullum za a yi taron nan. Guda ukun nan ba su ne kuke gani ba? An ga canji? Ba su ba ne? Ofishina, ofishinsa, ma'aikata masu buga typewriter, masu aikin fayil. Na ce ka ɗauki waɗanda za ka ɗauka, sauran ka bar mun. Ya ɗauki mutum ɗaya tafi da shi. Har yau ban kawo mutum ko ɗaya ba. Kullum na shiga ofis su ne na farko da za su gani. Yanzu akwai kwamishinoni da advisors. Akwai wanda yake dama shi kwamishina ne a lokacinsa. Akwai wasu kwamishinonin advisors ne a lokacinsa. Shi ya ba su advisors. Yanzu na kwamishinoni. Akwai advisor advisor da muka yi da yawa. Kusan wancan ma lokacin dama advisors ne. SASA ɗin nan akwai da yawa wanda muka ɗauka daga ciki muka yi. A ni a take a yanzu ba zan iya gaya maku ga yadda lissafin yake ba. Domin ban taɓa tunanin ma irin wannan za ta zo har ma a zo ana irin wannan lissafi ba. Aka zo aka ce ana so a naɗa ministoci. Gwamnan Imo ya bugo min waya. Ya ce shugaban ƙasa ya ce a ba da sunaye guda uku wanda za a ɗauka a yi minista daga ciki. Na ce ofishin shugaban ƙasa za a kai? Ya ce a'a, shi ne chairman na Progressive Governors Forum, shi za a kai wa waɗannan sunaye. Na buga tsohon gwamna, na ce ga abin da gwamnan Imo ya gaya mu, amma ina ba da shawara ka yi tunani, in ka yi tunani ka yi magana da gwamnan Imo ka ba shi sunaye. Wallahi ban ce sai ya dawo mun na yi sunaye ba. Aka kwana biyu ban ji Imo ya bugo mun waya ce ya ba ku kawo sunayen nan ba. Na ce ka bari zan sake dawowa wajenka. Na buga tsohon gwamna na ce yaya sunaye? Ya ce kai, shi fa yana ganin shawararsa a rabu da ba da sunayen nan. Shawarar ka kenan? Ya ce ita. Na ce an gama. Ban ba da suna ko ɗaya ba. Wannan wanda yake mana minista, shugaban ƙasa ne ya bashi. Amma ni da shi da waɗansu waɗanda ba mukamai na tattara su na yi musu liyafa. Domin su ne za su yi aiki da shugaban ƙasa. Ni da zan naɗa kwamishinoni na, ai ban tambayi shugaban ƙasa ba. Saboda haka idan shugaban ƙasa ya ɗau minista ya sa, ni ba zan yi gaba da wannan ba. Domin ni gaba ba ta cikin Kawo muku suna na siyasa. Aka zo aka ce a bani mutum 50 wanda za a ba mukamai board board na tarayya. Na haɗa kwamiti, ku je ku same shi, amma a kula da legacy, a kula da 'yan legacy. Aka zauna aka yi a Abuja, ni ina nan, na ce da shugaban jam'iyya, idan an yi list ɗin nan ina za a kai? Ya ce hedikwatar jam'iyya. Na ce to ka yi ka sa hannu ka kai hedikwatar jam'iyya ka kawo mun kwafi. Inda da wannan list yana nan a karanta a ga babu mutane nasa, babu. To ni babban ma matsalar shi ne duk wanda ka taba ka ce nasa, ni ma ga nawa ne. Wallahi shi ne ma babban matsalar. Saboda haka an ce wai nasa nasa, sai ga to ni ba nasa ba ne. Kuma waɗanda yake ji da su din ni ma yana ji da su. To saboda haka wannan abu ya zo mana kamar haɓo. Ya zo kamar haɓo. Ni wanda suke tare da ni na gaya musu cewa yana wannan surutu da ake ba shi da kyau. Saboda haka duk wanda ya zagi Kwankwaso ni ya zaga. Duk na bi na gaya musu, na ce duk wanda ya zage shi ni ya zaga. Domin muna da tarihi sosai tsakanina da shi. Kuma an taho, an taho, an taho, sai kuma daga baya a ce za a fasa ƙwarya saboda me? To, wannan abin da muka yi na nuna goyon baya, Allah ya saka muku da alheri. Na tabbata ba don kun yi ba ne don ku ɓata. Kun yi ne domin kada gwamnati ta shiga wani hali. Kada ku ku shiga wani hali, mu ma mu shiga wani hali. Duk da rigingimun nan da aka yi na da, duka mu muka dage aka kare gwamnati. Rigingimu da aka yi da majalisa, mu muka dage aka kare gwamnati. Saboda haka kare gwamnati yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Alhamdulillahi, kun mana dokoki masu amfani, kuma kun fito da sabon tsari. Idan an ba ku doka, kukan je ku nemi ra'ayin mutane. Idan kun yi karo da wani dutse, kukan dawo ku ce kai mun yi fa karo da dutse. Ma ci gaba kuwa da abin nan, ga fa abin da al'umma suke faɗa, ma ci gaba kuwa. Sannan a matsayin mu na 'yan siyasa, ku da mu mu zauna mu auna mu gani.